Na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana manufofinsu na takara, tare da kuma wasu muhimman batutuwa. Idan muka samu, mukan gaito muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, domin yi mana fashin baki da sharhi akan wasu muhimman batutuwa da kuma wasu muhimman labarai da suke ta yawo a gida Najeriya. Idan lokaci ya muka leƙa wato ƙasashen ƙetare mu jiyo siyasar da take da kuma wainar da ake toyawa a can. Yau ma kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da nake jagorantar shirin, inda a yau muna tare da babban bakonmu wanda yake ba bako bana dukkanin shirye-shirye mu a nan gida daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa, wato Ali M Ali, wanda yake mataimakin daraktan yada labarai ne na kwamitin yakin neman zaben wato dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kusan za a iya cewa aski ya zo gaban goshi, inda a yanzu sauran 'yan kwanaki ne kadai ya rage a shiga wato fagen daga, a shiga cikin gwagwarmaya wanda zai iya tabbatar da wato mutumin da ya lashe zaben wato shekarar ta 2023, wanda zai shiga cikin kundin tarihin Najeriya, wanda aka ji cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari a kullum yana nanata cewa za a yi zaben wato sahihin zaɓe, amintacce, karɓaɓɓe, wato yardajje a wajen al'umma, wanda ba a taɓa yin irinsa ba. To mun kasa, mun tsare, mun ji, muna sauraro kuma muna gani. To duka waɗannan ababe kenan. Kafin shirin ya shiga cikin wato kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai da duka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewar muna tare da babban bakon mu wato Ali M Ali, mataimakin wato daraktan yada labarai na wato kwamitin yakin neman zaben dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ranka daɗe, barka da shigowa.
To, Abdulfatah, assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci.
To barka dai, muna godiya da lokacin da kake ba mu a koda yaushe muka neme ka, duk da irin yadda aski ya zo gaban goshi da abubuwa yanda suka gasu nan sun dawo wani iri, amma dai muka yi ƙoƙari muka same ka, muna godiya da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, za mu yi dubi dangane da wasu abubuwa ne, kasancewar yanzu aski ya zo gaban goshi, wanda an ce aski ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Haka dai suka ce.
wanda kuma Eh to lallai, wanda kuma gashi zaben bana kamar da shugaban kasa Muhammadu Buhari yana ta nana ta cewar wato iya ruwa fidda kai, kowa ya iya allonsa ya wanke.
Haka ne.
Ma'ana kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake.
Haka ne.
To a bari mu dubi zaben 2023 wanda a yanzu haka sauran 'yan kwanaki a shiga fagen daga, wanda ake ganin cewar za a je a raba aya da tsakuwa, inda jam'iyyu guda hudu manya-manya ga su nan suna gaba-gaba, irin jam'iyyar ta APC da kuma ita mai mulki da kuma jam'iyya ta PDP da kuma NNPP da kuma Labour Party. Ya kalli nasarar yakin neman zaben jam'iyyar ku ta APC da yanzu watakila kun dawo daga jihar Maiduguri?
To alhamdulillahi, gaskiya mu muna da yaƙinin cewa bisa dukkan alamu nasara tana tare da mu.
Na'am.
Me yasa na ce haka? Saboda abubuwan da suke faruwa, musamman ganin a 'yan kwanakin nan 'yan Najeriya an shiga wani hali na kunci, wanda kuma yana da nasaba da wanda mun yi masa marhaban canjin kuɗin ƙasar nan da kuma matsi da aka samu na musamman abubuwan da suka shafi makamashi, fetur ne, wutar lantarki, duk abaibaɗe ne da suka kuntata wa 'yan Najeriya.
Na'am.
To amma bisa dukkan alamu abin da muke gani, mutane da dama suna ganin cewa ai wannan zai yi wa jam'iyyar fenti, baƙin fenti. To kuma sai aka gano cewa talakawa, wanda tuni gwamnoninmu suka tashi haikan, har ta ma suka kalubalanci ita gwamnatin tarayya da wani ta yi biris da
umarnin kotu.
Umarnin kotu ta koli. To wannan duk sai ya kasance mutane suka fara ganewa cewa ai akwai lauje cikin naɗi.
To fa.
Menene ko haka? Cewa waɗansu ne suke so su yi wa jam'iyyar maƙarƙashiya. To amma bisa dukkan alamu in ka kula a 'yan kwanakin nan kafin zuwa jihar Borno, wanda za mu ƙarƙare taronmu na ƙarshe a jihar Iko ran Alhamis, insha Allah, Alhamis ko Laraba ne, ina so in sake tunawa.
Na'am.
Yadda mutane suka yi dandazo kamar jiha irin Borno, wanda ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar mu ya fito, Sanato Kashim Shettima, Dandazon da jama'a suka yi da kuma kafin nan wayansu yankuna, duk da cewa ana cikin wannan kuncin, ana cikin wannan halin haƙula'i saboda rashin samun kuɗaɗe, musamman sababbin kuɗaɗen nan. To ya ba mu yaƙinin cewa mutane sun gane cewa daman zagon ƙasa ne ake so a yi wa jam'iyyar tamu, a yi mata baƙin fenti don 'yan watakila waɗansu su samu su kai tudun tsira a siyasance. To mun yi imani cewa da yardar Ubangiji Allah zai dafa mana. Muna da imanin cewa insha Allahu rana irin ta yau za ka ji an ce an bayyana, an ayyana Alhaji Bola Ahmed Tinubu Jagaban Borgu a matsayin zababben shugaban ƙasa mai jiran gado.
To, lalle wannan sai mu ci Allah ba mai rabo sa'a. Idan muka kalli kamar yadda ka faro da kuma idan na tsinci wasu ababe daga cikin kalaman da a cikin jawabanka na kayi maganar cewa akwai wasu waɗanda aka kira su, su waɗannan mutane da suke makarkashiya mai ita wannan jam'iyya da ana zargin su a fadar shugaban ƙasa suke, su suke kewaye da shugaban ƙasa, su suke yi wa shugaban ƙasa ingiza mai kantu wajen buɗa masa yanayin da za a bakanta shi ɗan takarar ku Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin abin da ya bakanta jam'iyyar ku ya bakanta shi tafiyar shi Asiwaju.
Haka ne wannan.
Su waɗannan mutane, shin an san da su waɗannan mutanen, ko kuma dai kawai har yanzu dai ana lalube ne, ba a san ma abin nan ta ina yake zuwa ba?
To, mutane ne da dama tuni ta bakin kifi, kifi na ganin ka mai jar koma. Mutane ne da ba a tashi gane manufarsu ba sai da aka zo gaban nan, amma ana tunanin cewa za su iya yin wani abu kwatankwacin haka saboda suna da 'yan baranda. Ko a cikin kwamitin nan namu na yaƙin neman zaɓe akwai 'yan barandansu wanda daga baya waɗansu suka tsallake suka koma inda suka fito, suka dawo kuma suka dinga maganganun da ba su da tushe. Kwanakin baya can ɗaya daga cikin 'yan barandansu, wanda tun dama mun san 'yan baranda ce, ta bar tafiyar ta koma ɓangaren daban, ta dinga maganganun da ba su da tushe, tana kuma zargin cewa ɗan takarar jam'iyyar tamu bayi da ma wani tsari
da zai kai ƙasar nan.
Yawa. To duk mun san da irin waɗannan, amma ba mu san cewa za su samu nasara da za su kawo wani abu mai gagarumi wanda zai canza tunanin jama'a, irin canjin yanayin kuɗi, su ba mai girma shugaban ƙasa shawarar da mu mun yi marhabin da ita, amma gurguwar shawara ce saboda an takura Al'umma.
al'umma.
Kuma lokacin da za a yi wannan, kullum sai mutane su dinga cewa ai saboda mutane sun ajiye makudan kuɗaɗe ne a gidajensu, musamman suna zargin shi ɗan takararmu misali cewa ya ajiye ko shekaran jiya nan ko jiya.
An fitar da wani
an sake fitar da waɗannan wanda ya zama labarin ƙanzan kurege.
Ita ma hukumar yaƙi da shan hanci da ta fito ta karyata wannan zargi.
Ta karyata wannan zargi. To amma kullum yawmin ɗin nan, saboda shi jagaba yana kan gaba, kullum shi ake ganin sa, sai dai kuma ƙeyarsa za su dinga gani, ba za su taɓa ganin fuskarsa ba. A ƙeyar na gaba ya gaba. Kullum sai an ɗauko wannan sharhin. Da farko ba irin yarfe da sharrin da ba a yi mishi ba. Cewa na farko ma yana fitsari a tsaye, ma'amalala ne, yannan baya wannan tafiya, ba cikakken lafiya. To ina tabbatar ma yanzu da duk wannan an wuce wayannan gaɓoɓin, sai aka dawo cewa yanzu Ya tara kuɗaɗe ne.
ya tara kuɗaɗe.
To kuma in ka kula, duk masu yin wannan zargin yanzu dai ta tabbata. Shi ya yi ma faɗa da bakinsa cewa dan Allah in mutane sun ga cek ɗinsa a banki ko a ina yake, kada kasa masa, kar masa ba da wannan ɗin. Shi ƙoƙarin da yake shine yadda za a inganta rayuwar talaka. Kokensa kenan. To kaga kuwa in haka ne, saɓanin wayansu 'yan jam'iyyar da suka dinga marhabin, musamman jam'iyyar PDP, dan takarar shugaban ƙasar ta, lokacin da muka kai ruwa, muka kai gwauro, muka kai mari cewa sai an ƙara kwanakin nan na canja kuɗin nan. Ai dan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP cewa ya yi daidai, kada a ƙara. To amma an ka kula har yanzu ɗin nan halin da ake ciki, waɗannan mutanen da su da suna da wani ɗan takara wanda bai kai ga nasara ba a wajen fidda zaɓen fidda gwani, Ya cuttara suka ga to ya za su yi in ba su yi kafar ungulu ba. Suna nan farfajiyar fadar shugaban ƙasa, suna da ƙarfin muryar faɗa a ji. To sai suka ce to bari mu yi abin nan da Hausawa suke cewa tsiyar nasara sai za shi gida.
Na'am.
Shi shugaba Buhari, ala kulli halin, mutane sun yi ittifaƙin mutum ne mai gaskiya, kuma har yanzu waɗansu daga cikin mu mun san haka ɗin ne, don ya san bayi da wani guntun ba haya ko wani Tabo a jikinsa.
Ko wani tabo a jikinsa.
Shi isa bai ƙi ba, kamar yadda ya sa nanatawa shi duk magana da za a inganta, wato sai dai kuma a nan shi talaka in dai shi ake yi to an takura shi. Abinda mu muke ta faman misali muke nuni ga jama'a kenan, talaka an takura shi. Duk kamar yadda gwamnan jihar Kaduna ya faɗa, wanda ka san shi baya ƙasa a gwiwa faɗan ra'ayinsa, duk abin da zaka ce masa ba za ka ce masa a lokacin da ya kamata a yanke hukunci ko kuma a yi wannan ba, baya jin shayin ya faɗi fahimtarsa da kuma iya gaskiyar yadda ya fahimci abu.
Kwarai da gaske. Na'am.
Ya yi nuni da wannan, ya ce su ya ce jam'iyya, ya nuna cewa waɗansu ne tsiraru wanda suke nan suka ba da wannan gurguwar shawarar ta cewa lalle lalle kada a bari abin nan ya wuce wani zuwa wani lokaci. Da kyar aka shawo kan shugaban kasa daga 31 ga watan da ya Janairu da ya wuce, aka ƙara kwanaki 10. Sannan kuma kaga duk da haka gwamnonin, kana tsammanin jam'iyya guda ne, ba su karaya ba, ba su hasala ba, suka garzaya suka je kotu. Yanzu maganin da muke ma, akwai gwamnoni, gwamnatocin jihohi guda 10 da suka kai gwamnatin tarayya ƙara saboda watsi da ta yi da Umarnin kotu.
umarnin kotu. Koli.
Kuma har ila yau in ka kula, jam'iyyar APC da gwamnonin ta gaba ɗaya sun sake wato neman shugaba da gwamnatin tarayya ta ɗaga wannan, ta daɗa ba da lokaci don wajen canja mutane, canja kuɗaɗen mutane.
Na'am. Idan muka koma baya a cikin maganar da kai, batun maganan wata wanda ta fice daga, duk da ma baka ambaci sunanta ba, amma dai karara mai kallo da masu sauraro za su iya sanin da wa muke. Amma idan muka tuna kafin faruwar haka tsakaninsa da ita shi dan takaranku a jihar Kaduna, mun jiyo lokacin da kuka gabatar da wani wato kundi mai shafi kusan 17 makamancin haka, wanda kuma tsare-tsare ne na tafiyar da mulki idan Allah ya baku nasara. Shin za a ce a wannan lokaci din duk wannan kundi da aka yi babu tanadi ma arewacin ƙasar nan ne ko menene?
To Malam Abu Fata, ni godiya ga irin ku masu bibiya, 'yan jaridu wanda ba su karkata Wani ɓangare ba.
wani ɓangare ba.
Saboda duk wani ka gani ma dai sana'ar dan kenan.
Kwarai.
Na mamakin yadda wato waɗansu suka yarda da maganar da wannan mata ta yi a lokacin da ta yi cewa shi Bola Tinubu ba yi da wani tsari da zai ceto arewa. To sai na tuna wannan maganar ta yi da kai tun kafin ya fito da manufofinsa na ƙasa, abin da zai wa ƙasa gaba ɗaya, ya fito da tsarin yadda zai wato 'yantar da arewa daga halin da take ciki na yanzu.
Kwarai da gaske.
Da ya je ya amsa wata gayyata da ƙungiyoyin haɗaka, manya-manyan ƙungiyoyin haɗaka wajen guda biyar zuwa shida na arewacin ƙasar nan suka yi wa duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa da suke ganin ya isa ya fidda tozo za a iya damawa da shi, guda huɗu suka gayyato.
Na arewa. Kwarai. Kwarai.
Da Atiku, da Bola Tinubu, da Kwankwaso wanda ya yi buris ya ƙi zuwa, da Peter Obi.
Na'am.
Suka je nan Arewa House, gidan marigayi Sardauna, premier na farko kuma na ƙarshe na arewacin ƙasar nan.
Na'am.
To a lokacin ne shi Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da jadawalinsa da yadda kuma tsare-tsaren da zai 'yantar da arewa daga halin haula'in da ta shiga na yanzu da kuma daga baya gaba ɗaya ƙasar.
Na'am.
Ya bayani da dama. Tun da wannan maganar ka bijiro ta, ka bani dama ni ma in daɗa buɗe kundin abin da ya bayanin nan.
Na'am. To, na'am.
Saboda ina ɗaya daga cikin mutanen da suka tsara wannan shiri a matsayin ɗaya daga cikin wanda yake magana da yawunsa.
Kwarai da gaske. Na'am.
Kuma za a zo arewacin ƙasar nan, wanda arewacin ƙasar nan wannan shiyar da kanan na fito.
Na'am.
To abin da ya alƙora manya-manya guda shida yi, wanda kuma na yi mamakin wannan matar, shi yasa muke daman zargi 'yan baranda ce.
Na'am.
To tun a lokacin kenan ya ce to ga abaibaɗe guda shida yau mutanen arewa alkawari.
Na farko wanda ya ce shine ya addabi kowa, zai inganta tsaro. Ina so a gane inganta tsaro daban da kuma rashin tsaro. Dole a yaba gwamnati mai ci yanzu, ta yi iya ƙoƙari, ta yi hubbasa wajen inganta
tsaro,
samun tsaro. A baya kafin zuwan jam'iyyar APC, in ba a manta ba fa, dan da yake dan adam shi wai in daɗi ya masa yawa sai ya kuwa ya ce Allah kashe ni. In ba a manta ba, kafin zuwan jam'iyyar APC, wurare da dama ma bama bamai ne suke tashi. Ta kai ta kawo 'yan ta'adda da 'yan mafafutukar tabbatar da daular fahimtar su ta Islamiyya, irin tasu fahimtar gurguwa ce kuma. Sukan ƙwace ƙananan hukumomi da garuruwa su kafa daularsu.
Kwarai da gaske an yi haka.
Mutane sun manta masallatan juma'an nan namu, so da dama mutane sun je suna fargaba, 'yan sanda ne. In za ka yi tattaki daga birnin tarayya zuwa misali Kano, sai ka tadda shingaye sun fa ƙirga.
Kwarai da gaske.
Tafiya ta zo ta zama wahala. Sannan wayansu yankuna a arewa maso gabas suka zama gagarabadau, suna hannun 'yan ta'adda. To zuwan gwamnatin APC fa, a lokacin da aka fara samun nasara, duk aka kwato garuruwan da 'yan ta'adda suka ƙwace. Mutane sun manta da wannan. To da kaga daga nan dama, to dole ne in kasance irin wannan abu in yayi rashin tsaro ba lokaci guda ya taru ba, a hankali aka yi. To samun zama sai a hankali. To da aka samu wannan nasarar, suka wawwatsu kuma 'yan ta'adda suka wawwatsu suka shiga wani sassa. Za mu zo ga wannan gaba watakila in ka ba da lokaci. To sai shi dan takararmu Bola Ahmed Tinubu sai ce to zai inganta inda shugaba Buhari ya tsaya. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce, saboda in babu tsaro, to ƙasa mai, I mean, yankin da yake da ƙasar noma mai albarkar ƙasar noma, in babu tsaro mai za a yi?
Gaskiya babu.
In ba a inganta shi mai za a yi? Sai ce na farko abin da zai inganta tsaro Zai ɗora inda shugaba Buhari ya tsaya.
a waɗannan yankuna.
Kuma in ka kula, shugaba Buhari gwamnatin ta yi hubbasa, ta yi hubbasa. Na baka misali. Sannan an sai na farko, in ka kula, an sai kayan aikin. A da a jam'iyyar PDP, kuɗaɗen da yake in an fidda su don a yi harkar tsaro, zuwa ake a raba su.
Kowa ya san wannan.
A yi wa kaciwa tashi.
Tabbas.
Haka aka dinga kwasan lagwada ana sharholiya da kuɗaɗen jama'a na tsaro. To wannan karan duk abaibaɗan da za su tabbatar da an samu tsaro kuma an inganta shi, shugaba ka duba, ɗauki misali jiragen yaƙin nan da ake cewa Super Tucano, wanda sun taimaka sosai yadda baka zato wajen inganta tsaro. So shi shugaba Jagaba ya ce to zai dora nan. Na farko wanda zai dora ko wanda aka tsaya, zai kara yawan ma'aikatan tsaro.
Sintiri, na'am.
Da sintiri, da 'yan sanda, da sojoji, da na sama da na ƙasa da na ruwa, za a ƙara su. Sannan za a zo da fasaha zamani wajen inganta tsaro. Mutane suna nuni da cewa zamani ne ya zo, mutumin da ke nan yanzu misali akwai jihar da na sani, yanzu akwai wani kasurgumin jeji a wannan jihar, amma ina gaya ma gwamnan saboda fasaha yana zauna a ofishinsa zai ga duk abin da ke faruwa a wannan jejin, saboda an sa a baibaɗin fasaha na zamani da kana zaune a nan za ka dinga hango abin da ke faruwa jejin nan.
Kwarai da gaske.
To kaga shi Bola Tinubu ya ce zai wannan, kaga inganta tsaro. Sannan ya ce ga wani abu mai mahimmanci mutane musamman da rashin wutar lantarki, wanda ya ce zai inganta. Amma abu ma da zai yi shine maganar Mambila, inda ake tunanin za a yi
wutar lantarki.
Wutar lantarki, wanda har yanzu kusan shi ma yana nema ya zama labarin kanzon kurege. Ya ce zai wannan, kaga in ya inganta wannan. Sannan ga maganar gas ɗin nan na yake Yawa, ga Kolmani kaga.
Kolmani.
Sannan ga maganar farfado da wato ayyuka wayannan masakun ƙasar nan da suke yawanci a arewa.
Ya yi alkawarin wannan shi ma.
Ya yi alkawarin wannan. To ga su nan dai wajen guda shida ne manyan alkawarruka. To saboda haka in na tana sai in dinga mamakin shin ya aka yi duk waɗannan abubuwan alheri, in ba wanda yake ya bugu da wani abin da ke sa maye ba ko kuma yana da mantuwa. A wannan an yi abin nan, ina tsammanin a watan 10 na Oktoba na shekarar da ta shuɗe.
Kwarai da gaske.
Ina tsammanin ko makon farko ko tsakiyar Ma wannan watan aka yi wannan, ya je kuma duniya duk ta shaida wannan abu.
Jaridu ta sun wallafa.
Da jaridu duk an zo An wallafa bayanin na abin da yawa mutanen arewa. A lokacin ne ma wani ɗan daga cikin ɗan takarkarin ya yi nunin cewa kada a zaɓi wani sai wani ɗan yankinka, wanda ya kawo cece kuce. To kaga a wannan za mu ce alhamdulillahi, shi zai yi wahala a ce mutum mai kwarewa irin ta Bola Tinubu, mai hangen nesa, mikiya mai hangen nesa, a ce an waye gari ya ce ba da wani tsari.
Kwarai da gaske.
Kullum maganar da ke ce, ni ba na kwaina sai da zakara, ba na fafe gora ta ranar tafiya. Ya sha yin wannan in muka dan samu dan tattaunawa da shi cewa tuni shirin tsaya takarar shugaban ƙasar nan ba miƙewa ya ba kawai kawai Rana ɗaya, kamar waɗansu 'yan jam'iyyar da suke zan sun rasa takara, suna ganin ba za su samu takara ba, sai su ce to bari mu tafi wata jam'iyyar.
Rana ɗaya ba.
Akwai ɗan takarar da ya san ba za a tsaye da shi ba ko a mataimakin shugaban ƙasa, ɗan takarar mataimakin shugaban, sai ya ya tafi wata jam'iyyar da a bisa doka ma har yanzu ba ɗan jam'iyyar ba ne.
Lalle kam.
Ka fahimta? To saboda haka mutane suna tunanin ko zargin cewa bayi da wani tsari. To sai ga arewacin ƙasar nan, ba ma arewacin ƙasar nan ba, gaba ɗaya ƙasar kacokanta, kowace sai da kowane yanki na ƙasar nan sai da ya ɗauki shi ya sa shi a faifai, ya ga me yake da shi wanda wani yanki bayi da shi, me za a aro daga can, a haɗo daga nan, a samu a ci gaba a kai tudun tsira.
Amma wasu zarge-zarge da suke ta, duk da ma dai ka kawo shi a farko, wasu na ganin cewar abin da ya sa 'yan arewa suka matsa kaimi cewar sai Asiwaju yayi, saboda suna ganin cewar Asiwajun ma tamkar kaman kowa yana yi wa kallon kallo ne, suna ganin cewar ba ƙoshin lafiya ne da shi ba, shi ma za a zo a yi ta jilli gidan asibiti ne, komai a sakarwa mataimaki da dai makamantansu.
To alhamdulahi, mafi akasari mutane wanda kaga suka yi wannan 'yan adawa ne. Inda za ka tsiye su ka ce musu menene dalilin su, na farko zuwa suka yi suka duba tarihin medical records ɗinsa a turance kenan. Sun je sun samu likitocinsa ne sun tambaya, ko kuma kotu ce ta ce lalle lalle a je a duba wannan ɗinsa? To ni abin da zan ce a nan, na farko in kai kula, duk wanda ya san zafin wato wahalalun da suke na yaƙin neman zaɓe, zirga-zirgar da ake yi, to inda mutum ne mara lafiya, to da yanzu ya amsa sunansa na mara lafiya. In ba a manta ba, Allah ji kanshi, Allah kai haske ga makwanci.
Amin ya Allah.
Umaru Musa Yar'adua, wanda a lokacin da ake tunanin bayi da ƙosasshiyar lafiya, ana tsakiyar yawon neman kamfe, in ba ku manta ba ko masu kallon ba su manta ba, a shekara ta 2006, kafin a yi zaɓen na 2007, ana tsakiyar yaƙin kamfen ya tafi a dubo lafiyarsa. Ba misali ne da nake so na bayar ba don wai ina so, a'a, shi ba zan manta ba, a lokacin nan an fi ganin ma shugaban kasa mai barin gado a wannan zamanin yana yawon neman zaɓen saɓanin na wannan. Kuma a lokacin ne ba mu manta ba, an je yaƙin neman zaɓe, shi ɗan takarar baya na, aka yi masa waya Ingila.
Kwarai da gaske.
Ban san wace ƙasa yake ba, aka yi masa waya aka ce shi mai barin gado yake tambayar marigayi, Allah ji kanshi, Allah ya masa rahama, ya ce an ce ka mutu, ka mutun ne?
Amin.
Sai ce ai ya mai da martani cikin raha, jama'a suka ji. To kaga kuwa ina kuma mutumin da tun da aka soma yaƙin nan, akwai lokacin da ranar da zai je Kano washe gari tsakar dare ya sauka Kano, ƙarfe 1 da wani abu ya isa Kano. Kwanan nan aka je Kebbi, aka dawo kuma aka yada zango Abuja. A kwanan nan muka je jihohi wajen biyu muka dinga zuwa a lokaci guda. Ko matashi ne wanda yake ƙasa da shekara zai ji a amma Kuma babu isasshen bacci.
Zai ji a jikinsa, barantana mai wannan shekaru.
To inda mutum ne mara lafiya yanzu dan da ya za a yi, misali yake baka wannan. Kuma na yi bayanin na tun farko, za ka je an danganta, an rasa abin da za a ce. Shi Asiwaju, wato Allah ya masa wata irin ilhama, in ya faɗa ruwa ma za a ce ya tada kura.
Lalle fa.
Yan adawa cewa za su ya tada kura saboda ya tsone musu idanu. To kaji wannan kenan. Kuma duk abin da za ka gaya mutum, shi kansa ya faɗa, ya ce ah, ya mutane suke cewa ban da lafiya, an gaya muku kokowa za mu je mu yi ko dambe?
Lalle fa.
Abu ne na ƙwaƙwalwa, kuma ƙwaƙwalwa ta lafiya take ras. To kuma da wuya ne mutum ya kai shekaru 70, Malam Abdul Fatah, ka kai shekara 70 misali nake baka, a yi tsammanin kana da kuzarin ɗan shekara 25.
Ba gaskiya ba ne.
Ba ka yi kanka adalci ba. To amma shi ko yanzu wato ilimin halayya da kuma yanayin ɗan adam ya nuna cewa ɗan adam yana isar da kaifin basirarsa ne daga lokacin da ya haura shekara 60 zuwa 70 zuwa 75, lokacin kaifin basirarsa yake daɗa tabbata.
Kwarai da gaske. Gashi nan ma ƙarar ku addinance.
To ka gani, kuma in muka dawo ga nafsi, kusan kaga haka din ne, ka gani. To kuma in kai magana da farko ba irin in an yi magana cewa ko dai kaza ba da lafiya ko kuma shekarunsa, wanda duk a hankali a hankali su wanda suka yi wannan yarfan suka dawo suke karyata kansu da kansu.
Na'am, to ba ga wannan, mu duba mu ga zarge-zargen da ake ta yanci akwai wani tsamin dangantaka da yake tsakaninsa da shugaban kasa Muhammadu Buhari tun da aka bullo da batun maganan canji ɗin nan, tun daga farko da ake gane cewa an ce ha yanzu dai abubuwa dai ga su nan kamar dangantakan ba sosai ba.
To ka san lamari irin wannan, ala kulli halin, tun lokacin da aka yi zaɓen cikin gida, Zaɓen fidda gwani, mutane suke hasashen cewa
Zaɓen fidda gwani. babu jituwa tsakaninsu.
Babu jituwa tsakaninsu. To kuma ka san shi lamari irin wannan na siyasa, duk inda ka yi bayani, ita gaskiya
ɗaya ce.
Wato ba abin da ma Ali zai ga Abdul Fata ba ne. Na gaya ma na ce wannan tabaran nawa na hangen nesa ne, ba na karatu ba ne. Idanuna rar suke, amma in zan karanta wani abun sai na ɗansa saboda shekaru da suka cimma. To in kai imani cewa wannan tabaran na hangen nesa ne, ba fa na karatu ba ne, ba yadda zan yi da kai. Misali, ita gaskiya abin da ka yarda da shi ne, ba abin da Eh, abin da ka fahimta.
abin da ka fahimta.
To gaskiyar lamari wanda kuma nake so masu kallon mu su daɗa fahimta, dangantaka tsakanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Muhammadu Buhari kyakkyawa ce. Mutane ne suke nema su
wargaza wannan dangantaka.
Su gwara kawunansu. To kuma abinka da dattawa wanda suna da kaifin basira na shekaru. To amma in kace kamar yadda na yi baya ne, akwai tsiraru da suke ta ƙoƙarin sai sun gwara kansu, za ka ce to eh, amma inda akwai dangantaka ta yi kamari, ko a jiya jiyan nan shugaba Buhari yana taron wannan a Addis Ababa,
Ƙungiyar Tarayyar Afirka.
Yawa, yayyo sako ga 'yan Najeriya, ya ce kuma a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mutum ne mai kishin Najeriya.
Kuma amintacce ne a wajensa.
Amintaccensa ne. To kaga ko in akwai wannan, ko duk siyasar da za a yi a dai ci da ya furta wannan, kuma ba za a ce yadda waɗansu tsiraru da suke cewa ai ma ba Buharin ba ne, wanda ko kwanakin baya da aka hira da shi sai da ya koka yake cewa wannan fa ba abun wasa ba ne, amma cewa ake ba wai ba shi din ba ne.
Kwarai da gaske.
To ko waɗanda ba suka yi suka san wannan dai, ka kasan shugaba Buhari ne wannan magana. Kuma ya sake ma kafin nan ya yi maganin nan a jihar Nasarawa, ya ce amin abokina ne shekara sama da 20. Mun tafiya siyasa.
Ya yi ta a jihar Gombe kuma.
Eh, to kaga ya sake maimaita haka, ya yi haka Adamawa. To amma da yake mutane ba su buƙatar wannan, ba shi suke so su ji ba, so suke kullum a ji su a kasuwa ana nuna yatsa. Abin da suke fata kenan, saboda sun fito ta ƙasa ba su yi nasara ba, sun fito ta sama aka kakkaɓo su, sun fito ta ƙarƙashin ƙasa nan ma aka tono su. To sai an zo uwa uba. Yanzu aka kawo kamar misali ne da gwamnan jihar Kaduna ya faɗa da shi kansa Asiwaju ɗin, an zo an kawo gabar da waɗannan tsiraru ɗin masu fada a fadar shugaban ƙasa, wannan wayan sun su ma ba 'yan jam'iyya ba ne. Wannan ɓata garin su ne suke so su yi da su da 'yan barandansu, kuma 'yan barandan nan nasu suna nan wurare da dama, za ka yi mamaki, suna nan a kafofin yaɗa labarai. Ɗaya daga cikin wato tsare-tsarensu shine cewa duk abin da Bola Tinubu ya yi ko kuma saɓanin da ya kasa yi, sai a ɗauka shi a faɗaɗa shi. Misali, ko wanda sauran 'yan jam'iyyu ko 'yan takarkaru ko kuma shugabanni sukan yi shi lokaci-lokaci, to su sai a mai da allura garma. Misali, bari in baka misali.
A kan ba shi.
A kan ba shi. Akwai kafofin yaɗa labarai da dama da na san su haka, da su da ma'aikatansu, wanda a yanzu haka in suka gayyace ni ba zan je ba, saboda na san ba adalci za su yi ba. Sai sun ɗauki abin da sun mai da allura garma, sun ɗauki abin da ba a lokacin aka yi shi ba, ko wani lokaci ne a ɗauko shi A tutsiye, a canja masa yanayi.
Babu daidaito a tsakanin.
Babu daidaito, alhamdulillah. To suna nan, su ne waɗannan suke kai goro su kai mari, su wato sai sun samu mutane su gamsu cewa babu jituwa tsakanin shugaba Buhari da kuma bi izinin shugaba mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu.
To amma ranka da dai, bari in ɗauko wani maganar da kai. Akwai ababen da kuke ɓadda sawu, kamar yadda kai maganar nan cewar sau da dama akan samu kuskure, akwai kuma tuntuɓe a harce a wajen magana ko a wajen taro, wanda manyan mutane da yawa suna yin irin waɗannan a ƙasashen siyasar duniya ma. Mun ga 'yan siyasar duniya haka yana iya faruwa da su, wanda ko kuma sai kuka nemo wani salo sai kuka mai da shi, tunda haka 'yan Najeriya suke, abu ne wanda aka mai da shi kamar barkwanci. Ba ka ganin cewar anya ba wato irin su dabaru ne irin naku, irin na cewar kawai ku mai da abun tunda haka ne ku ɓadda sawu, cewar yanzu misali kamar a jiyo shi Asiwaju yana magana ko kuma a gan shi yana rawa, ba ka ganin cewar haka din kamar wani siddabaru ne na cin zaɓe da kuke yaƙin wato 'yan adawan ku?
Eh to ai ka san shi wani lokacin aka ce in mutum ya jefe ka da dutse, in akwai hikima da za ka yi kamar da dutsen nan ya zama curin fura, sai ka yi. To kuma abin da ya kasance, wato ba na so in amfani da wannan, kamar za a ga kamar a kafa irin wannan misali ne, amma kamar wai da ɗan akuya ne da ya fita wannan kuma sai ya dawo gida da juna biyu. To abin da ke faruwa kenan. Akwai ababen da suka aka yi da su, kamar misali yanzu ɗauki maganan nan da mutane har yanzu sun mai da ita, wato da ya yi a lokacin da aka yi wani taro da ya ce ta bala blue ba shikenan. To in ka kula yanzu ta zama waƙa, ana tsammanin an cizguna shugaba ɗan takararmu kenan, Jagaba.
shi ɗan takarar
To amma sai yanzu kowa ya ɗauka an mai da ita waƙa, za ga mutane suna casharwa, har da shi ɗin ba ake ɗaukowa ana wannan. Sai kasance ya zama mana talla a kyauta, saboda wanda ma ba su sani ba
wannan
ya isa wajen su. To kaga ko a nan in mutum ya nuna ya fi ka iya cin nama, sai ka nuna ka fi shi iya cin kuli-kuli.
Tabbas.
To kaga a nan kamar yadda nake gama, dan akuya ne ya tafi barbara sai dawo gida da juna biyu. Ko abin da ke faruwa kenan, saboda su din ai ba a ma kula su, saboda ba su isa ba. Ai wanda ke gaba shi ake wannan. Kai kaga sauran 'yan takarkarin nan ba aka waye gari shugaban wata jam'iyya ya tashi kwana-kwanan nan ya ce kada ku zaɓi jam'iyyar mu don jam'iyyar nan ta jam'iyyar tasu fa ya jefa kamfen ne ba. In ba manta ba a wata ya ce kada mu yadda mu zaɓi jam'iyyar, amma kaga wani ya kula da wannan ma? Har yanzu ban ga inda aka kula da Mu dai namun dai ya ce ranar zaɓe 25 ga watan Janairu, shi kenan aka mai da shi cewa ai yanzu bai ma san ya ma ruɗe shi ya gama zaɓen nasa.
Naku da shi ya zo da ba.
To amma 25 ya ce ga watan Janairu.
Na wanda kuma Janairun na an fi an ba jima da fitan shi ba.
Yawa, amma a Fabrairu ne duk ba dai an samu ba.
Kuma lokacin daidai ne a kawai watan ne aka
A watan ne aka kuma takan faru ga mutane da dama. Wannan abubuwan a ƙasashen Turai ma, ƙasashen da suka ci gaba.
Suna faruwa.
Ko Joe Biden a kwanakin nan yayi wata magana da mutane so nawa Trump yake yin kwatankwacin dama.
A wayannan ka shi
To amma da yake shi Bola Ahmed Tinubu shine kan gaba, kuma shine wato kamar yadda nake ja mutum ɗaya ɗan siyasa zai faɗa ruwa a ce ya tada ƙura. To haka ɗin ne an rasa yadda za a yi a tare a tare. Ta an rasa ta ina za a fito masa a kai ga cewa wato jama'a su ga wato ya fita daga wato zukatansu, duk da za a ɓata shi. Kuma in ka duba fa, ka duba yadda aka dinga wato kai wannan ɗin da gaba-gaba. Gaba farko an ce shi ɗin nan ba shi ba ne, aka wuce wannan, aka zo aka ce shi ɗin nan yana wato fataucin miyagun ƙwayoyi, aka wuce wannan, aka ce shi ɗin nan inda ya ce ya yi aiki bai yi aiki ba, Deloitte. Ana nan ana nan aka ce kai ba ma sunan nan na ba sunansa ba ne. Duk kuma har yanzu sun kasa tabbata. To na ce ba kai ba sunanka Abdul Fatah ba.
To me hujjanka da yake nuna haka?
To me hujjanka?
Kai ka kawo hujjoji masu ƙarfi ka bayar, ni kuma in kawo wannan hujja. In ka ce ba suna na Aliyu ba, to sai ka kawo min wani suna, ni kuma ne iyayena sun zo sun tabbatar min da sunan nan. To sai amma da yake ka san zafin adawa, to kuma shi daman duk wanda yake alamu ne nasara, ba abin da yake zuwa da sauƙi ga mai nasara. In ba a manta ba, shekaru 8 baya da suka gabata, kwatankwacin wannan gabar da Bola Tinubu yake, haka shugaba Buhari yake. Ba abin da ba a ce ba. Aka ce bayi da certificate, aka ce bayi da kaza, bayi da kaza, bayi da kaza.
Lallai.
Ko an manta, mutane sukan manta.
Wani ma ya yi sharhi akan a jaridun jiya da yau ɗin nan. Na ga sharhi makamancin wannan.
To ka gani, kuma daga ƙarshe sai Allah ya tabbatar da shi din ne.
Na'am, tunda Allah ya riga ya rubuta masa dama shi ɗin ne.
Allah ya riga ya rubuta Tun Allah ya gama. Wannan abin yanzu kawai mu muna lalibai ne a matsayin mu na yan adam, amma Allah tuni ya gama yanke hukunci.
Kwarai da gaske. To kafin mu je hutu rabin lokaci, domin lokaci na tararo mu, idan muka duba, bari dan mai da mu baya kaɗan, mu ɗauki batun magana waɗanda suke adawa da kuma wanda ake ganin cewa suna bita da kulle ma ita wannan jam'iyya din, waɗanda suke wato gunzugulu ma ita jam'iyya din, wanda suke ganin cewar kawai ta fanjama fanjan, kawai kowa ma ya rasa, a sha ruwan rijiya, a binne rijiyan, kowa ya kama gabansa. Idan muka dawo zuwa yanzu, tunda ku gane haka, batun waɗannan canje-canjen kuɗi da batun wannan, duk da ma dai ga taron na ita su gwamnonin jam'iyyar ta APC sun yi taro kuma sun nuna har yanzu dai suna kan bakansu, menene matsayar shi ɗan takarar ku dangane da waɗannan matsaloli?
Eh, na farko dai ai shi ya riga ya yi magana tuntuni
Shi ya fara a ƙasar nan.
shi ya fara wannan magana, ya ce lokaci ya yi, ya kamata dai a tausayawa. To in ka kula, Aisha shugaba ne, kuma Allah cikin ikonsa sai ya kasance ƙungiyar gwamnoni ta jam'iyyar gaba ɗaya ba wani guda ɗaya da ya ware.
Sun amsa kira.
To ba ma shi ba, har waɗansu ma da suke wayansu jam'iyyar ai sun san wannan ba zai kai mu ga tudun tsira ba. Ana magana ne fa ta talaka, ana magana in ka je wayansu yankuna na arewacin ƙasar nan yanzu, a kashi 100, kashi 45 ne kawai yadda alƙalma suka nuna suke da asusu a banki.
Kwarai da gaske.
To kashi 55 ɗin nan, ina tabbatar ma yawanci fiye da rabi a arewacin ƙasar ne yake. In ka ɗauki bankuna, ina so in ga dalilan da ya sa shi ɗan takararmu yake ya koka cewa a sauƙaƙa abin nan. Ba don ta kan kansa ba.
Ba lalle kam.
Don shi ya yi magana ne ce ko in an ga cek ɗinsa ma a wani banki da sunansa, ka ma a ba da wannan ɗin. Amma a duba ba ta an waye gari yanzu halin da ake ciki, mutane suna ta murna cewa ai yanzu hawa farashi ya yi sauƙi. To ai maganar abin da ke faruwa, mutane suna karya jarinsu ne don su ci abinci.
Kwarai da gaske.
Ka je ka sai taki da tsada, ka yi nomanka, ka noma buhun masara, ka sai wanda a kasuwa zai kai 18,000 ko 16,000, ka zo ka sai da shi 6,000.
Subhanallah.
To ai kaga in ka mai da wannan kuɗin ba za ka samu ba, za ka iya ba. Sannan kuma a dinga wannan abin da ke faruwa shine ana karya mutane ne, kuma mafi ƙasar mutanen da ake karyawa arewacin ƙasar nan suke.
Kuma
Har yanzu mutane ba sa ganin wannan illa wannan abu. In kai yanzu ka ɗauki jiha kamar Kano, Kano tana da ƙananan hukumomi 44. Kano, inda za a ɗauki ta maganar in an dangana girman jiha da ƙananan hukumomi, Kano ta ninka jihar Bayelsa wajen so shida, saboda jihar Bayelsa ƙananan hukumomin ta guda takwas ne.
Kwarai da gaske.
A can ne za ka je ka tarar da sanata ɗaya ƙaramar hukuma biyu yake wakilta, sanata ba. A Kano yanzu akwai sanatan tsakiya, ƙananan hukumomi 14 ne. Kaga jihar Bayelsa sau biyu kenan.
Kwarai da gaske.
Kusan sau biyu. Ka fahimta, ƙananan hukumomi biyu za ka ƙara ya zama sa shida, ya wakilci jihar.
Ya wakilci jihar Bayelsa.
An waye gari Kano bankuna a ƙananan hukumomi 44, 22 ne suke da bankuna. Kuma bankuna nan kaka tsammanin wai banki ɗaya ne tilo, ba wai branches ba ne ko kuma rassa ne.
A ƙaramar hukuma.
A ƙaramar hukuma. To saboda Allah a ce wannan in mutumin nan ya koka, kuma akwai talakawa da suke nan wanda don su ake wannan lamarin. To amma kowa zai iya kasan ita fahimta fuska ce, kowa da tasa. Shi dan adawa abin da yake gani, a ai shi Bola Tinubu ya tara makudan kuɗi ne a gidansa zai sai ƙuri'u.
Lalle fa.
Wanda kuma kamar kullum yadda muke magana, wannan tatsuniya ce.
Inda da gaske ne, inda hukumomi sun yi imanin cewa akwai kuɗaɗen nan, me zai hana yanzu ya fi ƙarfin a hukunta shi ne? Muna nan hukumar tsaro ta DSS take zargin wa'yansu manyan alƙalan kotun koli sun tara kuɗi a gidajensu. Ko an manta ne, Malam Abdul Fatah? Suka dinga shiga gidajensu.
Lalle fa. Ƙwarai da gaske.
Aka dinga bincike. To me yasa, me ya hada? Kwanakin ba wani dan siyasa nan ya shaci faɗi cewa wani gwamna ya ajiye zunzurutun kuɗi biliyan 22. Biliyan 22. Wani ɗan siyasa ɗan adawa ya ce akwai wani gwamna arewa maso yamma da ya ajiye biliyan 22.
Kwarai da gaske. Subhanallah.
Biliyan 22 wasa ce? A lokacin da aka yi ƙarshen jamhuriya ta biyu, a lokacin NPN kenan, ba zan manta ba, da wayona aka samu kuɗi miliyan 3 a gidan wani gwamna a arewacin ƙasar, aka dinga yayata.
Miliyan 3.
Eh, waɗansu suka ce a shi gwamna ya ce kuɗin gwamnati ne a gidan gwamnati, to menene wannan?
Lalle fa.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan ne in mutane suka tsaya ake maganar su cewa wato ba yadda za a yi hannunka ya ruɓe ka ɗauki wannan adda ka sare. Sai a tsaya a duba ina ba a taɓa yin yadda abin da mu muke nuni da shi shine cewa wanda shi kuma shugaban mu Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnonin mu yanzu da suka biyo baya, kai da duk ma wani mai zurfin tunani, hatta 'yan kasuwa. Akwai wani kasurgumin ɗan kasuwa a ƙasar nan, labari ne da ya baza gari, in dai kana da kunnen inda zaka je. Kwanakin baya ya nemi miliyan 5 ta gagare shi cash. Kuma in na gaya ma, kasurgumin mai kuɗi ne, ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Akwai mutumin da yana da kuɗi a banki, ni manajan bankin ne yake gama, ya ce yana da kuɗi, ya tattara kuɗinsa sun fi miliyan 600, ɗan kasuwa ne, amma ya je da ƙyar ya samu 20,000. To yanzu bukatunka yanzu misali, Malam Abdulfata, kwanakin bayan nan ba wani abu ba ne, wannan abu ne da yake faruwa.
Lalle aiki ya
Mota ta ta yi faci, ba ni da kuɗin da zan wannan, shi mai aiki ina tausaya masa, ba ya da account.
Allah
Ba inda zan ma transfer. Maganin da nake, ran Juma'a na yi transfer, har yanzu kuɗin ba su kai ga wannan ba. To kaga ko dole ne a ƙasa irin tamu wanda kashi 45 ne kawai suke da asusun banki, kuma asusun bankin nan da suke da shi yawanci mafi akasari mutane da suke zaune a birane. Akwai karamar hukuma kamar a Kano, akwai karamar hukumar da babban karamar hukuma ce, tsohuwar karamar hukuma ce, amma babu banki. Hatta tana da sarki mai daraja na ɗaya, amma babu banki a nan. In suna buƙatar kuɗi, ma'aikatan sun yi albashi, sai sun je wata karamar hukumar.
Na'am. To kawo ko lalle.
To kaga in wannan, in aka ce ƙasa wanda mu cinikayyar mu har yanzu mutanen mu zaka tarar da mutum yana cinikin dabbobi misali ko hatsi. In ka je kasuwar Kano, a Dawanau a Kano, zaka tarar da mutane daga Mali suke zuwa sayan hatsi, wayansu da nerorin suke zuwa.
Nan Kasuwar Dawanau.
Kasuwar Dawanau. To mutum ya gani a ƙasa.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu sai aka samu 'yan birni wani marasa imani sun san yadda za su nuna kai ka ga kaman sun tura ma kuɗi, ga alert ya shiga, amma wanki ne. 'Yan wanki ne, 'yan damfara ne. Don yanzu 'yan damfara ba irin mutanen da za su tara 'yan kallo ba su yi ma rufa ido. 'Yan damfara na zamanin nan irin su Hushpuppi, su ne da za su shiga asusunka ta yanar gizo su yi ma Abin da za su kwasa, ko kuma su nuna ma ga kuɗi ya shigo.
Su kwashi abin da suka kwasa. Subhanallah.
To kaga irin wayannan abubuwan dole ya kasance in an yi canjin kuɗin, abu ne mai kyau in aka bi shi a hankali. Kaga misali, muna da yaƙinin cewa haka zai
Daga darajar naira.
Zai daga darajar naira, kuma zai tsagaita yadda ake karɓar kuɗaɗe ga mutanen da aka yi garkuwa da su.
Na'am, ta harkan tsaro kenan.
Harkar tsaro, zai inganta tsaro. To amma ba sai an ɗauki lokaci, kamar yadda yake a Ingila yanzu haka. An yi sabon sarki. Sabon sarkin nan a bisa tsarinsa na Ingila na huɗu wannan shine hotonsa ne zai kasance a kuɗaɗen ƙasar. To amma tsohuwar sarauniya da ta rasu, wadda ta daɗe tana sama da shekara 70 tana mulki. To sai a hankali za a fidda wannan duk kuɗin irin wannan da mai hotonta aka in ya shiga banki ba zai fita ba.
Kwarai da gaske.
To ba cewa aka yi kuma kana da kuɗin ka ba ga iya abin da za a kayyade ma, ba a taɓa yin haka ba. Kuɗin ba dokar da ta ce lallai sai na ajiye kuɗi na a banki.
Lalle, ƙwarai da Da wannan haka yake.
Ko ba gaskiya ba? Kamar yanzu mutane yanzu, kamar yadda ta inda da gaske ne wai magana 'yan siyasa suna nuni da cewa, to a kwanan nan aka nuna wani fitaccen ɗan siyasa daga kudancin ƙasar nan, bidiyon zai na ta yawo yana raba kuɗaɗen ƙasashen waje.
Kwarai da gaske, dala 100,000.
To wannan ba an yi zanin kuku ba?
Lallai.
Ka san shi zanin kuku yadda yake gaba da zani, baya kuma.
Lallai fa, baya waje kawai.
Yawa.
To wannan haka yake. Ina ganin bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji yadda tattaunawa mu take kasancewa tare da Ali M Ali, wanda yake mataimakin daraktan yada labarai ne na kwamitin yakin neman zaɓen dan takarar wato jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kun ji batutuwa da muka tattauna da dama, waɗanda wasu ƙarin haske ne, wasu kuma tunatarwa ne, domin watakila mutane sun manta a kansu dangane da ɗan takararsa. Wannan ba shi yake nuna cewar muna goyon bayan wata jam'iyya ba. Wannan shiri shiri ne na kowa, kowa yana iya zuwa ya zo ya tallata hajarsa. Mu 'yan jarida ne kuma muna na a matsayin mu na 'yan jarida, kowa namu ne, duk wanda ya zo za mu yi da shi. Ba ma goyon bayan kowace jam'iyya. Muna ƙara maimaita muku, wannan ra'ayi ne irin na siyasa, ba ra'ayin mu ba kuma ra'ayin gidan talabijin na Kaftan Hausa ba. Bari mu dan je wata rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu.
Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muka je muka numfasa muka kuma dawo yau raka. Kafin da hutun rabin lokaci muna tare da Ali M Ali ne, mataimakin daraktan yada labarai na kwamitin yakin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma kun ji wasu batutuwa da muka tattauna tare da shi a ciki. A kafin mu buɗe muku layi, bari masa tambayoyi guda ɗaya zuwa biyu kafin mu je ko ga masu kallo. Honorable, barkanmu da dawowa, ranka ya daɗe. To lalle yanzu kai ka san honorable za a To alhamdulillah, na wucin gadi.
Na wucin gadi kam.
To alhamdulillah, idan ka kalli zaɓen 2023 ɗin nan wanda a yanzu saura kwana 5, ababe suna ta faruwa. A ji cewar wasu jam'iyyu sun janye wannan, su fito su karyata su ce su ba ruwansu, ba su janye wannan ba, su ma suna nan da kafafun suna nan suna tsaye. Wasu ma akwai shakku a cikin zuciyarsu na cewar zaɓen nan anya zai yiwu. Wannan shakkun kuma ya samo asali ga ƙarancin kuɗin da ya dabaibaye ƙasar nan, da kuma yadda aka ji ita hukumar zaɓe mai zaman kanta tana ta kukan cewar bata da kuɗin gudanar da harkokinta, domin zuwa yanzu ya kamata a ce duk abin da INEC take buƙata, ita hukumar zaɓe, ya kamata a ce abin nan ya shiga hannunta, ya rage nata da ita da ma'aikatanta da kuma wanda ɗan ta ɗauka wani wucin gadi, wala Allah a sallame su, a'a ruwan sha, abin da za a tura wani ya tafi, kuɗin mota, kuɗin mai da dai makamantansu. Zuwa yanzu shakkun nan korewa za ka yi ko tabbatar da shi za ka yi?
To, gaskiyar magana shine cewa zaɓe dai insha Allah nan na kwana 5 za a yi shi.
Yana nan.
Yana nan.
Na'am.
Ko jiyan nan na sake jin tabbacin hukumar zaɓe ta ce ta shirya tsaf za a yi zaɓe, sai dai akwai wa'insu rumfuna ne Da soke su, shi ma dalili saboda ba wanda za su kaɗa ƙuri'ar ne a wajen.
da ta soke su. A wannan wajen.
Ba wai don babu kayan aiki ko kuma Ko rashin tsaro.
Ko kuma rashin tsaro.
To amma in ka kula, ƙungiyar tuntuɓar juna ta Arewa tana da ja magana wayansu wuraren saboda akwai maganar rashin tsaro, wanda kuma ba za ka ce gaba ɗaya ba.
Na'am.
Kuma wayan suna magana cewa ko yau a wata kafa yaɗa labarai da safiyan nan na ji mutanen garin suna kokawa sun yi gudun hijira sun dawo wani waje. To Allah bai ba su basirar cewa zamani ya zo da za ka iya ɗauko katinka ka shiga ta yanar gizo ka yi ɗauko inda kake zaɓe ka dawo mafi kusa da kai. Abin da hukumar INEC ta yi ta zaɓe ta yi kenan, wanda dole a yi mata jinjina a nan. An yi amfani da fasaha ta zamani wajen sauƙaƙa yadda za a kaɗa ita kanta ƙuri'a ɗin ba tare da ka bi layi, wanda kai da kanka za ka yi. Kana shiga yanar gizo ka faɗi inda kai da lamba wannan ɗinka, za ka iya ɗauko ka ce kana so kai transfer ka dawo kamar Kaftan TV Hausa, da kana Kaftan TV English misali, Turanci, sai ka ce za ka dawo kuma Abuja. Da kana can ko Abeokuta ko kana Ikko ko kuma kana wani wajen. To zaɓe ne za a yi shi da yardar Ubangiji.
Na'am.
To amma yadda hukumar zaɓen ta nuna, to akwai kuma matsaloli da yake da nasaba da taro da sisi, wanda kuma a nan shi kansa yana ga barazana ga ainihin zaɓen. Ba wai ba za a yi zaɓen ba ne, barazana ne ga zaɓen, saboda me? Mutane ta bakin waye ya ce wai kwai a baka ya fi kaza a akurki. Mutane sun fi so su ga abinsu a hannu.
Hannu.
To in ba wanda zai yarda da magana zan ma aiki kai mun transfer, wani ma bai da wannan ɗin ma'aikatar da za a ɗauka na wucin gadi. To amma alhamdulillahi muna wa babban bankin ƙasa kyautata zato yadda ya alkawarin cewa zai ba hukumar INEC isassun kuɗin da za su yi cash. To amma kaga an dawo dai ga maganan nan, ba za ta yi ba mutum da kuɗinsa kuma sai an kayi lallami sai ka sai kuɗin da kanka.
Subhana.
Kaga inda aka nuna ice babban bankin ƙasar bai yi shirin Tsarin da zai kai mu ga tudun tsira ba, wanda ba tare da an kuntata mutane ba. Kuma saboda rashin wannan tsarin, kuma ganin cewa shi kansa shugaban bankin, babban bankin na ƙasar nan, a wani lokaci shi ma ɗan takara ne, ya nuna sha'awar zai tsaya takara. To a nan ne muke ganin nan ya shigo hurumin siyasa, wanda kuma daga nan ne ake ganin shi kansa barazana ne ga zaɓen, saboda duk abubuwan da suke da nasaba da na tsaro a babban banki ake kai su.
Na'am, ga tambaya na ƙarshe kafin mu je ga buɗewa masu kallon mu layi. Ya gamsuwarka da yadda aka yi tsari da kuma shi wannan BVAS ɗin? Shin kana ganin ka aminta da yadda batun maganan kuɗin na rashin kuɗi zai ƙara inganta harkan zaɓen ƙasar nan, na ganin cewar akwai wasu wanda dama suke amfani da kuɗaɗe wajen saye ƙuri'u, ko kuma a je a rumfunan zaɓe ma mun ga lokacin shekarar da ake tararraba kuɗi a ce ku je ku zaɓe ne? Menene ra'ayinka akan haka?
Gaskiyar magana, BVAS abu ne mai kyau da ya zo, ya kuma kamata a ce a wannan gaba an yi amfani da BVAS. Kuma a nan ne za a gane, za a tantance tsaba da tsakuwa. A nan ne za a ga waye, wata jam'iyya ce take a ƙasa take ta'amali, saboda shi zaɓe a zaɓe ko ina a doron ƙasa shi ne zaɓen shi ne mahimmanci. To kaga zuwan BVAS ɗin nan zai ba mutane, in ana magana cewa ai a da kana zaune, Malam Abdul Fattah, kana zaune kana aikinka sai ka ji an ma zaɓe. Wannan yanzu da zuwan BVAS ba zai yi wa, tun daga kan smart card da aka fara yi. Yanzu sai da BVAS ɗin, daga nan a je ga smart card wannan nan a tantance ka, a tabbatar me ya kawo aka soke zaɓen Osun ne. Ai BVAS sai ta aka nuna cewa an yi zaɓe fiye da mutanen da aka yi
aka tantance.
Aka tantance. To kaga da kuwa kai in ma yanzu in ma ana so a sayi ƙuri'u, to yanzu ne nake ganin dole sai an lallabi mai kaɗa ƙuri'a. To amma ta yaya za ka lallaɓe shi? Ba wai ka zo ka bashi abin da zai wuce ba. In ka kula, ba ma sai lalle kuɗi ba a nan, sai dai in za mu yi wato wasan ɓuya. Amma a ƙasar nan akwai inda za ka je ka tare wayansu omo, sabulu ake ba su.
Kwarai da gaske wannan.
Mun ga wannan abu.
To sosai ma.
To amma zuwan BVAS nan abu ne da zai inganta zaɓen kansa. To kuma abin da zai ba shi mai kaɗa ƙuri'a muhimmancin da shine lalle shine basarake ana shine dole sai ɗan siyasa ya yi bibiyarsa, ya kyautata masa. Kuma ya zai kyautata masa? Ba wai ya zo ya bashi taro da sisi na yanzu ba, ya inganta rayuwarsa, ya sauƙaƙa masa rayuwa. Me ya sauƙaƙa masa? Ya masa tituna, ya bashi da kiwon lafiya, ya ba 'ya'yansa karatun ilimi mai inganci. Shine zaka zai ka ce a aikuwa lokacin wani ne da ina biyan kaza, za makarantar nan ba rufi, ba kaza, ba kaza. Ba wai ka zo ka bashi wani dan abin da zai lashe ba sai bayan shekara 4, a'a. To kuma abin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake wa mutane alƙawari kenan. Kuma mun gani yayi aiko, mun ga kuma yadda ya bunƙasa kuɗin shiga ga Iko, yadda ya inganta tsaro, duk yayi wannan aiko. Kuma inda ya taro mutane daga yankunan ƙasashen nan daban-daban ya sa su a cikin gwamnatinsu. Saboda Iko, kamar yadda mu a Kano muke cewa Kano tumbin giwa, yaro ko da mai ka zo an fika.
Kwarai da gaske.
To haka fa Iko take.
Na to wannan haka ke, muna godiya da wannan lokaci da kuma irin waɗannan jawabai. Bari mu je ga masu kallo. Masu kallo, a yanzu za mu buɗe muku layi domin ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin, amma tare da fatan babu sokawa kuma cin zarafi, babu mai da martani akan kiran wani idan ya kira. Wannan waje ne wanda zaka bayyana ra'ayinka a siyasance tare da hujjoji, ba tare da kama sunan suka ko kuma cin zarafin wani ba. Duka waɗannan ababe, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, tare da fatan za mu kiyaye, tare da fatan kuma za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shiga cikin shirin domin ba da taku guduma. To wannan kafin kiraye kirayen masu kallo su fara shigowa, to gama kira na farko a cikin shirin.
Lallai kamar jira ake aje.
Lalle. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
To Allah ya taimake ki, barkanki da yamma.
Ina ma bako sannu da zuwa.
To yana amsawa.
Ya Salamatu ce daga Katsina.
To mutanen Katsina, barka da shigowa hajiya.
Magana ta ta farko.
Na'am.
Ina jajanta ma 'yan Najeriya da muke fama da yunwa da ƙarancin kuɗi.
Subhanallahi.
Wallahi muna fama da talakawa ma dai su nake jajanta mawa. Saboda su suke cikin matsala.
Mu kenan ai.
Eh, to a dukan mu. Mu ai duka talakawa ne da muke cikin matsala.
Kwarai da gaske.
Ga ƙarancin kuɗi, ga wahala rayuwa, ga tsadar rayuwa. To ni a kullum abin da nake ba ma 'yan Najeriya shawara. Yanzu ga dama ta zo masu. Su zaɓi mutane na gari wa'anda suke tsoron Allah, wa'anda za su mai da hankali akan talakawa. Kar su yadda da a ba su kuɗi su je su zaɓe sai ka ci wahala ta shekara 10 ko ma fiye da haka.
Muna neman talakawa ku san 'yancin kanku. Magana ku sai da ƙuri'a ku sai da 'yancin ku, wallahi ba shi ne mafita ba. In dai haka ɗin ne, to mun ji, muna ji a jikinmu yanzu. Muna ji a jikinmu, don haka mu zaɓi shugabanni na gari. Kuma dama duk wanda ya hau drum yana rawa yana dattijo, ai dama ga rawa ya fito kuma gare ta zai koma. Ubangiji Allah kai mana zaɓi na gari.
Amin.
Talakawa suna cikin ɗanɗana kuɗarsu. Wallahi muka ga mutum ba abinci, bai da kuɗin siyan abinci, ba ya da lafiya, bai da inda zai nemo lafiya, ba kai matsalolin dai Najeriya sai a hankali.
Subhanallah.
Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Kowa ma ai yana ji a jikin shi.
Na'am,
Wanda su masu madafan iko, masu kuɗi. Su kaɗai ne ke da sauƙi.
Na'am.
Ina jin ka.
Hajiya, kafin ki sauka, ya shirye-shiryen zaɓen yake a inda kike, a yankin da kike fito yanzu?
To, wani shirye-shiryen zaɓe? Ba sai ka ci ka ƙoshi ba za ka shirya ma zaɓe. Wanda ke jin yunwa ina ya gama, ai bai ma da hankalin da zai mai da hankalin shi wurin zaɓe.
Lallai fa. Subhana.
Ai a Katsina muke. Amma ina ake wani kamfen? Ba wani, kowa ya zama ta cikin shi yake yanzu, ba ta kamfen ba. Su ma kansu shugabanni yanzu su zo su ce waɗanda suke kan madafan iko su zo su ce ma mutane ne, me za ku faɗa ma mutane? Kana cikin yunwa, kana cikin fatara, kana cikin talauci, ga ba kwanciyar hankali. Ƙara ma yanzu an samu sauƙin bandits ɗin nan da ɗan sauƙi sauƙi. To wallahi ni ina ba talakawa shawara, in an ba ku kuɗi ku ansa, amma wallahi ku te ku nemi mafita. In ba haka nan ba, ƙasar nan za ta koma inda ba mu ma zato.
Na'am.
Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
Duk wani kamfen da wani zai yi ya maka roman baka, rabu da shi, ka je ka samu ƙuri'a ka, ka jefa ta da inda ta dace.
Na'am.
Kakka cuci bayin Allah talakawa. Ubangiji Allah ka sa mu samu shugabanni na gari masu tsoron Allah.
To amin.
Allah ka sa mana shugabanni na gari masu tsoron Allah.
Na'am, amin, muna To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Sai an jima, na baku lafiya.
Masu kallon mu, ga lambar waya na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumawar, duk da ma dai na ga lokaci yana ta hararo mu, ga wani kiran nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai.
Ina yinin mu?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina suna na Bala Jeti, ina kira daga jihar Gombe.
To mutanen jihar Gombe, Gombawa ɗiban fari, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine na ɗaya dai ina muku barka da ina muku
Barka da wannan lokaci. To Gombawa, ya dai, ina Hausa take ne?
Lafiya alhamdulillah ni.
Kaɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka kaɗan.
To masha Allah. Gudunmawa, alright, to shikenan.
To muna jin ka.
Ni bayanin da nake so na yi ga al'umma gaba ɗaya na ƙasa shine, especially mu 'yan arewa, da mu yi ƙoƙari mu fito mu jefa ƙuri'unmu ga wadda ya dace, sabili daga halin da muke ciki yanzu. Kuɗi a zaɓe yanzu ba shi ba ne, cancanta da wadda zai zo ya riƙe muku gaskiya da amana, wadda zai kawo muku ci gaba a ƙasa.
Na'am.
Shi ne za mu zaɓa. Kuma preparation na INEC akan wannan zaɓe, lallai ni zan ce na jinjina musu, don sun riga sun tabbatar da cewa sun yi delivery din duk wasu abubuwa sensitive and non-sensitive materials nasu ga bankuna.
Na'am, to muna godiya saboda lokaci. Na'am.
A je a bayar. To ina kira ga talakawa mu yi haƙuri, kar mu dawo discourage.
Na'am.
Kar mu dawo discourage, a fita a yi zaɓe. Mu zaɓi wanda ya dace. Kar mu ce don mun gwada wancan bayan an yi disappointing ɗin mu, mu ce ba za mu fito mu yi zaɓe ba.
To muna godiya mutanen Gombawa, muna godiya. Ga lokaci nan yayi.
Kai ma muna ƙoƙari ka zawo gida mu ɗan ganka a yi.
To lalle, to muna godiya. To wannan haka yake.
To ga kira na ƙarshe a cikin shirin, duk da ma dai lokaci yayi, ranka ya daɗe, ka dai ji kiraye-kiraye wanda ba mu samu lokaci na ɗaukan kiraye-kiraye ba saboda dalilin tallace-tallace da muka je muka kalla. To amma saboda lokaci za mu karkare shirin anan. Na san watakila kai ma kana da wasu ababen da za ka iya faɗa.
To in ka kula, alhamdulillah, dai watakila.
To bari in baka ko sakanni 30 ne.
To alhamdulillah, duka masu kiraye-kirayen da aka ga duk cewa mutane sun na magana Allah ya kawo zaman lafiya, kuma mutane su zaɓi wanda suka dace, cancanta. Kuma me cancanta shi isa ai kaga a gabar da muke, wanda kuma kalubale gare mu, mu masu tallata 'yan siyasa da 'yan siyasa gaba ɗayan mu, cewa dole sai ana yi wa magoya baya ko masu kada ƙuri'a, ana ba su ilimi su san ma menene manufofin jam'iyyun.
Wannan haka yake. To muna godiya. Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muna ba ku hakuri na rashin ɗaukan wasu kiraye-kirayen ku da ba mu yi ba. Wannan ya biyo bayan tallace-tallace da muka samu ne, wanda muna kiran dukkanin jam'iyyu kuma ku kawo tallace-tallacen ku domin mu sanya shi a gidan talabijin din, domin kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci, tare da fatan za ku yi mana afuwa ku gafarce mu akan haka. To haka za mu karkare shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Ali M Ali, mataimakin daraktan yada labarai na kwamitin yakin neman zaben dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Da haka nake mana fatan mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka ga